Tun da nake a rayuwata, tun da nake ban taɓa ganin mujirmin mutane fajirai irin waɗannan mutanen 'yan Izala ba. Amma ku saurari wannan bidiyon, wannan bidiyon abinda wannan mujirmin fasiki yake faɗi.
A'a, ba zuwa za ku yi ku a yawmin rasul ba. Tunda kuna kan social media, muna kan social media. Magana ce ta karatu yanzu, aƙidar ku da taku, kowa ya zo ai bayanin ta ta fuskar a tattauna ta fuskar dalili. Abin da ya kamata kenan. Amma yanzu ya ji ya ɓoye, bai iyawa. To.
Yau wa 'yan uwa, ku kasance tare da mu. To wannan mutumin da yake magana wai Malam Yahaya Masussuka ya ƙi zuwa ya fito su haɗu a tattauna. Malam Yahaya Masussuka tun a 2017, yau tsawon shekara 8 kenan. Wannan shekarar tsawon shekara 8 kenan a yanzu. Malam Yahaya Masussuka ya ce su zo su haɗu a tattauna akan maganar da yake yi na muƙabala. Malam Yahaya Masussuka sai da ya neme shi. Har kuɗi Malam Yahaya Masussuka ya sa kuɗi masu yawa a wancan lokacin, ba mu manta ba. Kuma duk mai bibiyar Malam Yahaya Masussuka tun daga wancan lokacin zuwa yanzu ya san an yi haka. Amma za mu sa muku bidiyo wanda Malam Yahaya Masussuka ya neme shi, ya ƙi bari su zo su haɗu. Ya ƙi yadda su haɗu saboda sun haɗu a wani gidan rediyo na Amerika. Sun haɗu can, ya ji bugu, ya ji wuta, ya ƙi bari su ƙara zama da Malam Yahaya Masussuka su tattauna. Bari mu sa muku bidiyon.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Farko sunana Yahaya Masussuka, kuma wannan sako ne zuwa ga Sheikh Musa Asadus Sunnah da ke Kaduna. A sakamakon gayyatar da gidan rediyon America ya yi mani don wayar da kan al'umma dangane da haɗin kai, cewa Alƙur'ani littafin Allah zai haɗa kan al'umman musulman duniya baki ɗaya. Domin shine littafin da aka samu duk ƙungiyoyin duniya sun yarda da cewa Alƙur'ani shine talintan littafin da Allah ya ba Annabi Muhammad, wanda babu ƙarya cikin shi, babu kuskure. Amma duk wani littafi da ka sani zaka samu an danganta shi ne zuwa ga wata ƙungiya. Ita ƙungiyar nan kuma wata al'umma za ta iya ƙin yarda da wannan littafin saboda ba ra'ayinsu ɗaya da wata ƙungiya ba. Cewa mu riƙe Alƙur'ani zai haɗa kan al'umman musulman duniya baki ɗaya. So sakamakon wannan, shi Sheikh Musa Asadus Sunnah ya kira ni, ya kira ta waya a wannan gidan rediyo, ya ce ai Sahihul Bukhari shi ma Ƙur'ani ne mai zaman kanshi, kuma la raiba fihi, shi ma aikowa aka yi aka kawo ma Annabi Muhammad shi. To wannan magana ta fi ƙarfin magana ta waya, kuma ka saba ma duk malamin da ke duniya. Daga aka yi duniya ba a taɓa jin labarin wani mutum tun daga zamanin Annabi Muhammad har zuwa yanzu ba a samu wani da ya ce Sahihul Bukhari Qur'ani ba ne sai kai. So amma wannan maganar da ka jawo wa kanka ta fi ƙarfin waya, don haka nake neman ka mu haɗu gaba da gaba. Kuma duk muƙabala ta da ake ji, ba a taɓa jin inda na yi muƙabala da wani mutum wanda ni na je na same shi ba. A sai dai a zo a same ni. Kuma wannan ɗin ma kai ka nemo ni ka same ni. Kana zaman zaman ka lafiya, ka ji an kira ni in yi shiri a gidan rediyon America, kai ka kira ka ce a baka dama. To saboda haka in dai kai malami ne, ka yi karatu, to na kalubalance ka mu haɗu da kai duniya mu ji inda kai karatu, mu ji malamin duniya wanda ya gaya maka cewa Sahihul Bukhari Qur'ani ne. Kuma ka shirya, kuna da shari'a tsakaninka da Allah da kuma Annabi Muhammad. Don Allah ya ce ya ba Annabi Muhammad Alqur'ani ne, ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadzal Qur'an. Shi ma Annabi Muhammad kuma ya ansa wannan magana, ya ce wa uhiya ilayya hadzal Qur'an, an bani wannan Alqur'ani. To don haka kai da ka ce Allah ya aiko wa Annabi Muhammad Sahihul Bukhari, billahi azimi kuna da shari'a kai da Allah. Kuma a zuciyarka kai ma ka san ba haka ba ne, ka faɗi ne kawai don mabiyanka kada su ga kasawarka. Kuma Allah ne ya kawo lokacin karewa alkadarinka. Dalili, daga bayan nan naji makabalolinka wanda kake da yan Shi'a da yan ɗariƙa, hada ma yan Izala, yan uwanka Ahlus Sunna baka bar su ba. To tun da har tsotsai ya jawo maka kace za ka yi jayayya da littafin Allah Alƙur'ani, to ina tabbatar maka lokacin karewa alkadarinka ne yayi. Don kana kiran kanka Asadus Sunna, wato zakin sunna da Hausa kenan. To in muka haɗu zaka gane kai da jajatu sunna ne, kaza sunna. Qur'ani sai ya maida ka haka. Kuma idan wannan ƙalubale baka ansa shi ka zo ba, ya nuna abin da kake faɗi yaudara ne, ba gaskiya ba ne. Kamar yadda na gaya maka, ban taɓa zuwa gidan kowa muƙabala ko na nemi wani mutum muƙabala ba, amma in ya neme ni, wallahi azimi ko mala'ika ya ce zai jayayya da Alƙur'ani, za mu yi muƙabala da shi. Balle su mala'iku, Allah ya tsarkake su, ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba mala'ika da ya taɓa jayayya da Alƙur'ani, dama daga ɗan adam sai aljanni.
Saboda haka kuma ka sani, ba a kada Qur'ani sai dai a kafirce mashi. Saboda haka ga sako nan gaba da gaba, kuma ga lambar waya nan a jikin wannan bidiyo. Sannan kuma na baka notice, domin ni a watan 9 zan koma ƙasar Misira inda nake karatu, ta watan 9 na 2017 ɗin nan. Saboda haka ina ƙalubalanta ka, ina sauraron ka. In dai kai malami ne daga kake, kayi karatu a duniya, don Allah don Annabi mu haɗu da kai gaba da gaba, ba wai muƙabalan munafukai a kira ta waya ana yin tambayoyi ba. Yanda kana zaman ka lafiya ka nemo ni ka ce a haɗa ka da ni ta wannan ta waya ta gidan rediyo, to in dai da gaske kake kai malami ne, ka zo ka same ni, ina neman ka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.